Masu sauraron mu, Ashraf kashi na 9. Ƙaran fanka ne ya karaɗe ɗakin Baba. Fankan iya gudunsa iya ƙaransa. Ya sha cewa za a gyara masa fankar, amma har yanzu ba a gyara ba. Sai ma an kawo wuta marar ƙarfi za ka ji ka tsani fankan saboda ƙiƙit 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 da yake yi. Baba na zaune a bakin gado yayin da Zainab Kayyisa ke zaune a ƙasa. Jiya ta dawo daga camp, bata samu magana da Baba ba sai yanzu da ta kawo masa posting letter ɗin, ta kuma faɗa masa cewa ta haɗu da Khalifan gidan Abba a camp, har ma ya kai ta wajen Abba sun gaisa. Baba, idan baka so na yi service ɗin a can, zan nemi wanda zai canja min. Baba ya shiru yana nazarinta, ya san halinta sarai, in har ta fara kame-kamen ba ta son abu, to tana so kenan. Wannan magana wai za ta nemi a canja mata wajen service shagube ne kawai. Tana son yin service ɗinta a can, sai dai abu ɗaya ne ba zai lamunta ba, ba zai bari ta yi kusa da Alhaji Sani Muƙaddas ba, balle har a yi tunanin wulaƙanta masa ‘ya. Yadda Allah ya rufa musu asiri a waɗannan shekaru, yana so su ci gaba da zaman rufin asiri ba tare da sun yi maula a wajen wasu ba. Shi ba shi da matsala da service ɗinta a Abuja, sai dai kawai a ce za ta zauna a gidan kawunta ne ba zai lamunci hakan ba. Yadda suka yi watsi da 'ya'yan marigayiya babu zumunci shekara da shekaru, ba su cancanci ya tura musu 'yarsa ta zauna da su ba. Zainab, ba na so ki zauna da kawunki, ba don komai ba sai dai ina miki gudun gori da walaƙanci. Na sani Baba, idan kamfanin da aka kai ki suna ba da wajen zama, to sai ki je, idan kuma ba sa bayarwa sai ki haƙura da Abujan. Kaisa ta ɗago kai ta ce, zan tambayi Khalifa. Baba, na'am? Ta yi shiru tana ƙara nazarin abin da za ta faɗa. Zainab, wani abu ne? Dama maganan kayan da aka ajiye a ɗakina ne. Ni ina ga gara a sayar da su kawai a zuba kuɗin a shago. Zainab, ya kira sunanta a hankali. Na'am? Aure lokaci ne, kin ji? Lokacin da Allah ya rubuta miki ne bai kai ba. Idan ya kai, za ki ga komai ya zo ya wuce cikin kwanciyar hankali da daɗin rai. Ba na so ki sa wa ranki cewa don Nura ya fasa aurenki shikenan ba za ki samu wani mijin ba. Tun ba yau ba nake faɗa miki wannan. Idan Allah ya nuna ƙudurarsa, sai ki ga kafin ki gama bautar ƙasa Allah zai kawo miki miji. Ba abin da ya gagari Allah. Maganar da kika yi gaskiya ne, ni ma na yi tunanin yin hakan. Gara a siyar miki da kayan a juya kuɗin. Idan lokacin ya zo sai a sake siyan wasu. Na gode Baba, ta faɗa tana jin wani relief a ranta don ta ɗauka Baba zai yi faɗa. Ta miƙe fuskar ta ɗauke da murmushi ta wuce ɗaki. Washe gari wani dillali ya zo ya kwashe kayan, duk wani bayanin kuɗi da Anty Fa'iza aka yi. Ita kam Zainab ta fi damuwa da a fitar da kayan sama da nawa aka siyar da kayan. Kasancewar kayan a ɗakinta a kullum tuni ne ga cewa saura kwanaki 9 da aure Nura ya fasa aurenta. A kullum kayan ke tuna mata irin wahalan da ta sha a soyayya. Wani lokaci idan ta tuna wasu abubuwan da ta yi da sunan soyayya sai ta ga kamar ita kaɗai take soyayyan. Nura ɗan rakiya ne. A Abujan nan dai Nura ya samu aiki wanda daga nan komai ya fara canjawa a tafiyarsu. Idan za ta yi wa kanta adalci, ba zuwan Nura Abuja ba ne ya canja komai. Ya fara ne daga lokacin da ya kasance ita take kiransa a kullum ba shi ke kiranta ba. Ya fara ne daga lokacin da yake ce mata, "I'm busy my Z, zan kira ki." Idan ya faɗi haka baya sake kira sai dai ita ta gaji ta sake kiran shi. Ya fara ne daga lokacin da ya ce zai turo iyayensa amma ba shi da kuɗi, ta ɗau 40,000 ta bashi ya haɗa da abin da yake wajensa. Ya fara ne daga lokacin da ya ce ya kasa ƙarasa haɗa kayan lefe saboda albashinsa bai taka kara ya karya ba. Ta shiga adashin 50,000 a wata da wani oganta ke yi, ta karɓi zubin farko ta tura masa 200,000. Duk waɗannan abubuwan soyayya take kiransu a lokacin. Zazzafar soyayyar da take ganin za ta iya yi wa Nura komai don ta kasance tare da shi. Ta haɗu da Nura ne lokacin yana service ɗinsa a Jos, ya zo shagonsu siyan littafi kuɗinsa bai cika ba, ta cika ta mishi. She loved books, she loved reading. Tana girmama mutum mai karatu, yadda matasan yanzu ba sa son karatu, idan ta ga saurayi ya zo siyan littafi abin na burge ta. Cikin shigar kakinsa na NYSC ya zo, dogo da shi zubin Fulani. Daga wannan rana suka exchanging contact. Da farko kaso 80 na hirarsu ya karkata ne kan littattafai. A hankali kuma shakuwa ta shiga tsakaninsu. Yakan zo shago su yi hira har Baba ya san da shi. A hankali kuma shakuwar tasu ta zama soyayya. Sai dai kuma soyayyar ashe ba mai ɗorewa ba ne. Alhaji Sani Muƙaddas ne ya kawo wa Dad ziyara. Sirikinsa ne kuma akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninsu, suna mutunta juna sosai. Ta can bayan gidan wajen shan iska suka zauna, sai da suka gaisa sannan Abba ya tambayi Dad ya maganar Ashraf ko ya karɓi hukuncin da aka masa. Alhaji Sani, yaron nan nawa ne ba a iya gane masa. Ni na ɗauka zai ci gaba da yin bori ne.
Ina jira ma na ga ya koma America, amma sai na ga akasin haka. I'm surprised gaskiya. Ah, to alhamdulillahi, ai abin da ake so kenan. Sai dai ya daina kula ni, ko magana yake mini sai dai ya kira ni da sir. To Alhaji mai kuɗi, ai kai ka nuna masa kai ogansa ne kafin mahaifi. Dole ya nuna maka shi ɗan zamani ne, ai salonsa ɗaya da Salim ɗina. Dad ya saka dariya. Ka san me? Yanzu dai na ga yana ƙoƙarin zuwa sallar asuba. Ko damfara ta yake so ya yi ko kuma ya shiryu ne? Ina nan ina saka masa ido na ga ko zai ɗore. Ƙila kuma ka ga wannan ne sanadin shiriyansa. Ashraf ɗin? Allah dai ya ci gaba da shiryar min da shi. Abba ya amsa da amin. Sai da suka ɗan yi shiru kafin Abba ya fara maganar da ta kawo shi. Wato Alhaji, wata babbar magana ce ta kawo ni. Na rasa ta yadda zan kama bakin zaren. Abu ni na yi shi amma yanzu ya zame min abin kunya. Bismillah, ina ji. Ka tuna autarmu da ta yi aure a Jos, Hauwa? Hauwa? Hauwa da na sani da ta ƙi auren Alhaji Laminu wancan lokacin? Allah ya ji ƙan rai, ita ɗin ce. Allahu Akbar, rayuwa kenan. Ni na manta ma cewa ta rasu. Alhaji, ka san lokacin da muka ji rasuwanta kaf ɗinmu babu wanda ya ji daɗin abin da ya faru. Hajiya a lokacin ta ce mu fita harkar mijinta, mu bari sai yara sun girma mu ba su gadon su. Wallahi Alhaji, maganar da nake maka tun lokacin babu wanda ya waiwaye su. Subhanallahi, Alhaji Sani, ya aka yi haka? Wallahi zan ce sharrin shaiɗan ne da kuma mantuwa. Yanzu Alhaji Sani, shekara kusan nawa kenan? Lokacin da abin ya faru, na fara ɗauko ita macen saboda lokacin shock ɗin mutuwar maman da ɓatan ƙanwarta ya taɓa ta sosai. To dai gaskiya zaman su bai yi daɗi da Halima ba da sauran yaran. Kuma shi baban ya damu na kawo masa ‘yarsa. Wani hutun sallah da ta ce za ta je gida na mayar da ita. Shikenan kuma shaiɗan ya sa na manta da lamarin su. Dad ya ce, "A'a Alhaji Sani, wannan son zuciya ne ba shaiɗan ba. Babu wani uzuri da kake da shi a nan." Alhaji, na tafka kuskure. Zumunci Alhaji Sani, shekara kusan nawa? Yanzu idan kai ne ka rasu, za ka so ‘yan uwanka su yi watsi da ‘ya'yanka? A gaskiya wannan kun nuna mata ‘yan ubanci ne. Babu yadda za a yi ku yi watsi da ‘ya'yan Hauwa sannan ku hana su dukiyarta. Yadda Hauwa ta watsar da komai saboda yaron nan kuma ba taɓa jin kansu ba har ta rasu, ya kamata ku san zaman amana suka yi. Idan ban manta ba, ka ce mini bayan shago har gidansa aka ƙona. Haba Alhaji Sani, gaskiya ba ku musu adalci ba. Abba ya sunkuyar da kai, jikinsa ya yi sanyi. Sai yanzu da Dad ke masa wannan maganar ma ya ƙara ganin irin girman laifin da suka aikata. Wallahi ya kamata ku nemi yafiyarsu. Ko kaɗan bana wasa da zumunci Alhaji Sani. Ba don ‘ya'yana kaɗai ba, sai dai idan ban yi yanzu da nake da rai ba. Zan mutu a zuwa bisine ni a manta da ni saboda ban bar abin da za a tuna da ni ba. Gashi dai yanzu ba ni da ƙafar tafiya, amma haka ko kaɗan bai hana ni ziyarar ‘yan uwana ba. Ba a wata ɗaya ban je Kano ba, sai dai ba ni da lafiya. Ƙannena kaf ɗinsu nakan ware lokaci na je mu gaisa, sai waɗanda ba sa ƙasar. Autar mu Hindatu har Lagos nake zuwa na duba ta. Bana wasa da zumunci. Ni ne ubansu yanzu. Kaga yanzu dukkansu idan sun sami matsala da mazajensu ni suke kira su yi ƙorafi, ni kuma na ba su shawara. Idan ta kama har gidan nake zuwa a zauna a tattauna a yi sulhu. Idan ban ba da fiskan hakan ba, babu wacce za ta kira ni. Abba ya ce, Alhaji, ka san yanayin aikina. Aikin zai bi ka kabari ne Alhaji Sani? Abba ya girgiza kai. Yanzu ka kai girman da za ka iya sakewa Abdul da Salim komai su tafiyar maka da business ɗinka, kai ka samu damar hutawa da yin wasu abubuwan. Alhaji, Abdul da Salim fa, kai a bar maganan kawai. Khalifa ne kaɗai zan iya sake masa komai kuma na kwanta hankali kwance. To Allah ya shirya mana su gaba ɗaya. Abba ya amsa da amin. Kafin Abba ya bar gidan sai da Dad ya jaddada masa lallai ya je Jos ya je ya nemi yafiyar mijin marigayiya Hauwa ƙanwarsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.